Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 73. Na marubuciya Sajida Nijar, wanda kuma insha Allah shi ne ƙarshe a cikin wannan labari. Abubuwan da suke kyau a ciki suke da kyau, Allah Ubangiji ya ba mu ikon bi. Waɗanda ba su da kyau kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon guje musu, amin summa amin. Ni ne na ko da yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka zalika kuma nake muku albishir da sababbin labari da za mu fara kawo muku, wanda a ciki akwai wanda kuka fi so, wato labaran nishaɗi. To muna ɗauke da littafi mai suna Jejin Ƙwanƙwamai. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan jeji. Ko daga jin sunan littafin kun san za ku yi nishaɗi a ciki. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ƙarfe 12 na rana. Hama ta kuma yi tana hamdala ta dube shi ta ce, "Mijin Rehab, wai gaji ne aka yi min? Kaga hamma ce fa, barci ne, abin ya min yawa, gashi ni ba wani ciwo nake ji ba, sai sama-sama haka." Murmushi yana riƙe hannunta, bai ba ta amsa ba likita ta dawo daga fitar da ta yi a ofis ɗin. Murmushin da ke saman fuskar ta ya saka shi limshe idanuwansa, hankali ya ce, "Alhamdulillah." Takardar ta ajiye tana murmushi ta ce, "Allah ya raba lafiya insha Allah." Kai kawai ya iya gyada mata wannan karan ma har ta juya ta fita ofis ɗin kafin ya sake fuskantar Rehab ɗin da ta ƙura waje ɗaya ido, idanuwanta sun cika da ƙwalla. Domin yaren Hausa aka yi ba gwaranci ba, balle ta ce ba ta gane me suke nufi ba. Gaskiya ne wannan abin da yake yi da ita, ya fiye kula da ita. Gaskiya wannan bini-bini ya kalli cikin ta ya saki murmushi, sai yanzu ta ɗago abin. A hankali ta ce, "Rabon shigar cikin ne ya kashe." Sai kuma ta yi shiru, ya ce, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Ya faɗa yana sake murza ɗan hannunta a hankali har sai da ya ga hawayenta sun koma kafin yake miƙewa yana faɗin, "Mu tafi." Jikinta ba ƙwari suka wuce suka nufi wajen da Ummi take. A hankali take kallon yarinyar cikin madubi, yar tana ɗan wutsul-wutsul da famfas ɗinta, jikinta na ɗaukan ɗumi daidai gwargwado. Abin da ya saka ta saki murmushi ganin girman kan nan na yarinyar ya rage sosai da sosai, sannan ƙanƙarcewar da kan nata ke yi da zubar da yawun babu kwata-kwata. A hankali ta ɗora hannunta a jikin madubin tana kallonta. A hankali ya rungume ta ta baya yana ɗora hannayensa duka biyu a saman cikinta haɗi da zubawa baby Ummi ido. Muryar ta sanye ta ce, "Ina son baby girl a bibi, za ka bani ita?" Murmushi ne ya ƙwace masa yana jin farin ciki a ƙasan zuciyarsa ya furta, "Dama ta ki ci, Allah ya sauke ki lafiya ki haɗa min tagwaye." Ajiyar zuciya ta sauke a daidai lokacin da ya kai bakinsa wajen kunnenta, a hankali ya ce, "Kina son cikin mu?" Murmushi ne ya ƙwace mata, ita ma ta laɓe kanta tana murmushi, hakan ya saka shi faɗin, "Mu tafi Hajiya." Daga nan gida suka yi ta koma barcinta domin kuwa dama a nan ba isar ta yi ba. Shirye-shiryen tarewar su Malika ake yi ba ji ba gani, wanda tarewar ba ta fi saura kwana 3 ba. Zo ka ga uwar amare wato Rihabatullah a tsaye take a kan ƙafafuwanta ba ji ba gani. Masu gyaran amare ta ɗauko ƙasa da ƙasa suka sauka suke gyara 'yan matan. Kayan ɗakin 'yan matan kuwa rigima aka sha da uban amaren, inda ya ce ya gwammace ta aika shi Dubai ɗin ya je ya siyo ya dawo akan dole da dole. Akan dole kuwa ta fitar da shi Dubai ya je ya kwaso 'yan ubansu kaya irin na Larabawa bugaggu 'yan gaske, ya auna su sannan ya dawo. A gidan babu wanda baya farin cikin irin yadda yanzu matar Sharif ke ɗauke da girma irin nata, ba na taƙamar ita ce matar oga ba. Kai da fata take kula da dukkanin abin da ya dace a ce ita ce ta kula da shi. Da tallafin surukarta da ummansu da kuma inna da ke farin cikin canjin da aka samu a bayyane.
A haka aka wayi gari rana Asabar aka gabatar da gagarumin biki da ya tara al'umma ta fanni daban-daban domin gayyata ta arziki Rehab ta yi, ciki har da 'yan fim ɗin da suka yi zaman mutunci da su mata suka kuwa amsa gayyatar. Aka haɗu aka yi taro na mutunci aka watse lafiya. Dare na yi suka yi wa Malika da Zara'u suka kai Malika da Zara'u ɗakunansu a gidajensu da mazajen suka yi ƙoƙari na ba da mamaki suka gina da gumansu. Da kuka da komai suka rabu da juna kafin take dawowa ta sauke rigimar gajiyarta akan mijinta da ke gadin dawowarta. Ya kuma haɗa mata ruwan ɗumi da kansa ya gasa mata jikinta sosai har sai da jikin nata ya yi dama, sannan suka haye gado suka nemi bacci gaba ɗayansu domin a matuƙar gajiya suke. Wannan cikin nata ma ba shi da mugun takura barta da yawan yin barci da kasala da ke damunta, sai kaɗaicin rashin su Malika waɗanda yayansu ya taka musu birkin yawan zuwa da suke yi a kan dole suka riƙe ƙafafuwansu a gidajensu, sai idan an bushi iska su tambaya su zo domin kuwa ya ce kowacce ta zauna. Hakan ya sa idan baya nan take zuwa ɓangaren su mama. Yamma na gabatowa sai ta dawo da abincinsa da inna ke killacewa, ta zo da Lalla ta kama mata su gyara gidan tsaf, su saka turaren wuta da ruwa da na ruwa, su gyara ko'ina ta yadda ƙamshi zai zanto abin da za ka fara tunkarowa da zarar ka tunkaro ɓangaren. Irin yadda take fama da bacci kuma ba ta take haƙƙinsa, tana ba shi haƙƙinsa da ya tambaya da bai tambaya ba, domin cikin nata kansa tafe yake da nasa buƙatun. A haka hankali a hankali cikin ta ke ƙara girma har ya zamto ta kai watanni 7 da shi. Daga nan ciwon baya ya sako ta a gaba haɗi da mara sakamakon aikin da aka yi mata. Gashi ba ta ɗauki lokaci tsakani ba ta samu wani cikin, dole ne za ta fuskanci irin haka. Wannan ya sa sosai su mama ke tsaya kanta suna taimaka mata. An hana ta aikace-aikacen da za ta ringa dukawa, sai tafiye-tafiye da aka saka ta ta ringa yi don samun sassaucin ciwon. Mijinta kuwa tsayin da yake a kanta shine addu'a ba dare ba rana. Yakan matsa mata jikinta sai ta ci, sai yakan matsa mata sosai sai ta ci abinci ko da ba ta so. Domin a lokacin da cikin ya kai watanni 8 sai ta fara ƙin cin abinci domin cikin ya haye sosai ya yi girma na mamaki. Ga ciwuka 'yan ciwo-ciwo har da ƙarin ulcer. A dole ya zamana ta koma kusa da mama domin ta zamana ta zame mai kaya gaba ɗaya. Kullum ba lafiya dai sai dai fatan rabuwa lafiya da cikin da ke jikinta. Hakan ya sa ko shi ya Sheikh yakan yawan kawo taimako da addu'o'i don tausayi 'yar kyauta daga Allah yake bashi ainihin. Mahaifiyarta akwai kawaici. Ba za ka taɓa ganin ko jin ƙamshin hankalinta a tare da ita ba, ba don ba ta ji ba sai don kawar da kai irin nata. Shi ya sa suke kular mata da 'ya ba dare ba rana. Watannin cikin Rahab 9 da sati 3 yau, Lalla ki take cewa, "Lalla ki ƙaro min mana tafasan nan, kin san ko mutuwa zan yi." Ta faɗa tana kallon Lalla da ke cin kwaɗon tafasar da ta yi da ƙuli da uban attarugu tana gefe ta ce, "Inna lillahi Anty Rehab, a gaban ki jiya da na baki yayanmu ya ce sai ya tattaka ni idan na kuma baki a gidan nan, bayan ke ce babba ni ce ƙarama, kuma ke kike cewa na baki, ta yiwu cin ƙarshe ne zaki yi, shi ya ce kar na sake na baki." Ita kuma mama ta ce idan ban baki ba za ta bani kuɗin siye ba, na rasa wa zan bi, kawai ki yi haƙuri kin ji. Kamar da wasa sai ga Rehab na matsar kwalla domin a yanzu ta zama wata mai saurin kuka abinta ta ce, "Lalla kin fi son sai na mutu da kwaɗayin abin nan?" Kasa haƙuri ya yi da su shigowa yana ajiye jakarsa ya zauna a gabanta yana amsar kwanon na Lalla ya ajiye a gabanta ya kama hannunta ya saka a cikin kwanon a sanye ya furta, "Ci umman bawan Allah." Murmushi ta sakar masa tana fara ci, hakan ya saka shi miƙewa ya nufi kicin don ɗebo mata ruwa.
Yana shiga ya jinginar da bayansa jikin babban firij ɗin yana rantsa idanuwansa, abin da yake ji a zuciyarsa yana neman fin ƙarfinsa. Sharif, mama ta faɗa a sanye tana kallon shi. Firgigit yana kallon ta haɗi da amsawa, lokaci ɗaya kuma ya juya yana ciro ruwan faro a firij yana nuna mata ya ce, "Rehab ce ke cin yaji, shi ne zan kai mata ruwa." Ajiyar zuciya mama ta sauke a hankali ta ce, "Sharif, lokacin haihuwarta bai wuce ba fa. Dama ana ƙara har sati 2 a kai ko a rage." A hankali ya ɗaura kansa gefen kafaɗarta yana cijewa don kar ya fashe mata da kuka ya ce, "A tsorace nake mama, bana iya yin barci. Na san cewa babu abin da zan iya yi, amma sai na ji kamar na cire na dawo da shi jikina. Mama, sati 2 fa suka ba mu na ƙarshe. A jiya ta cinye su kuma ta ce ba inda za ta koma. Ta zama motsi kaɗan sai ta yi maganar mutuwa. Ko fa abu aka hana mata sai ta ce idan fa shi ne na ƙarshe da za ta yi." Ihun da Rehab ta saka haɗi da hantsalar da tafasar da ke hannunta baya ta dako a guje tana ihun kiran mama ya saka da maman da inna da Sharif ɗin juyowa a haukace suna tararta da tambayar menene. Tana haki ta ce, "Wallahi lafiyar Allah muke cin abinmu," sai kawai ta ɗan rikice. Ta sake rikicewa ta kuma riƙewa sai kawai ta ajiye tana cewa cikinta yanzu dai ga ta can a duƙe tana fitsari idan ni ce dan Allah wallahi ba ni ba ne ba, gaba ɗaya ba ni ba ce na sa ta. Baki na ta buge mata tana mara wa mama da Sharif baya tana faɗin su maki albarka kaki wa kanki tsinuwa. Ita kam ta ƙofar baya ta bi ta tadda Baby Taufik tana faɗin ai sai da na ce kar ta ci na cika yaji a ciki ta ƙiya, ina gama bari na ga idan ya Jibrin na nan ya kai mu gidansa wajen Anti Malika ni da yarona, gara mi ƙaura a can gaskiya ba za a zo a ƙala mun ba. Wasa farin girki turƙashi tashin duniya albarkar mata jarumtar mata hukuncin Ubangiji Allah ya raba mu da haihuwa lafiya in ji marubuciyar. Ni kom na ƙara da amin summa amin. Halin da suka same ta ba halin tafiya asibiti da ita domin idan ɗaukan ta suka ce za su yi sai dai su matse abin da yake cikin hukunci abin da yake cikin hukuncin Ubangiji. Hukunci na Ubangiji a shigarsa da fitowarsa bai fi minti 10 ba ta samu mai sauƙin da har ya kai ya fara fito da kanshi. A guje mama da inna suka shiga gyara mata yanayin kwanciyar haihuwar sannan suka umarce shi kan maza ya kira ummansu. Kasa motsi yana kallon irin yadda jikinta ke rawa haka haƙoranta gaba ɗaya ta fita a hayyacinta sun rufa mata zanin saman cikinta. Kaɗai inna ta kawo leda da gudu da wani zani suka shimfiɗa suka sake ɗora ta suna masu tallafar ta haɗi da maimaita mata sunayen Allah waɗanda da farko tana iya faɗa amma da ciwo ya ciwo sai kawai ta rufe bakin gum ta damƙi ƙafar kujera sannan ta saki tana yarfa hannu. Idanu sun soye mata sai ja da suka ɗauka leɓe a damtse iya dantsewa ya juya da gudu ya fita don ba zai iya ba. Haukacewa zai yi ba zai iya ba ya salam. Ashe shi ma yana iya aikata abin da ɗan uwansa ya aikata. A bayyane yake roƙon Allah ya sauke ta lafiya har ya isa ɓangaren ummansu inda ta fito ita ma a gujen suka dawo suna rige-rige ya zauna a ƙofar dandaɓar hannayensa a saman ƙirjinsa yana ta ganin abin da ya dillo yake son biyowa ta abin da yake son biyowa ta jikinta. Nishin da ya zo da ƙarfi ta yi shi ba tare da ta yi shirin haka ba ya saka ta rintse ya rintse idanuwansa.
Sai callar kukan da ya ji ya saka shi buɗewa yana tsayawa a kan ƙafafuwansa, jikinsa na ɗaukar rawa. Abin da ya ji ummansa na faɗi ya saka shi ƙure waje ɗaya da kallo a lokacin da ta ce, "Rahama, akwai wani fa." Mama ta furta, "Alhamdulillah ya Allah, yarinya sannu, kin ga ci gaba da addu'a a ƙasan zuciyarki, saura ƙiris kin ji." Rehab kam ta ga rana ta kuma ga haza, lallai ta ga rayuwa. Minti 5 tsakanin shi ma yakan kama ya faɗo duniya, inda kukan har ya fi na ‘yar uwarsa ƙarfi, domin sama-sama nasa yake callara, alamun ya shigo da ƙarfinsa kenan. A tare suke kabbara, lokaci ɗaya kuma suka ringa ambatar sunanta da faɗin kar ta rufe idanuwanta. Ruwan ɗumin da inna ta kawo aka yi mata amfani da shi ya kasance hannayen nan uku ya sauka a kanta. Umman su na daidaitawa ta yanke cibi. Uwa ta faɗo ta tattare komai, inda mama da inna suka kama ta da miƙar da ita. Amma kasancewar jikinta ba ƙarfi ko ɗaya, a dole suka yi kiransa, wanda yake laɓe kamar mai tsoron shigowar ya shigo da mugun sauri. Yana tailala a bayyane ya ɗaukar musu ita ya ciki, inda mama ta wuce da sauri ta haɗa ruwa masu mugun ɗumi aka saka ta a ciki. Inna kuwa ta rikice sai hawaye take tana gyara 'yan jariran. Tana mai ba ɗan uwansa haƙuri, suna ta yin iya abin da za su iya. Tsaf mama ta mata wanka, Sharif na taimaka mata, suka taimaka mata da sutura, sannan suka wuce asibiti domin ba za su bari a gida ba. Ban san halin da take ciki a jikinta ba daga ita har 'yan jariran. Farin ciki ke ɗawainiya da likitar a lokacin da ta gama ɗaurawa Rehab ƙarin ruwa, tana amsar Ummi da ke hannun su ummansu tana faɗin, "Baby Ummi, kin ga kin yi 'yan ƙannai ko?" Tana mata wasa ne, hakan ya sa yarinyar ɓangare 'yar dariyarta, domin idan ana mata wasa tana dariya sosai. Barka take masu tana ƙarawa kafin take barin ɗakin. A dole ya tafi ya kintsa kanshi kamar yadda ummansu ta umarta. Ya bar su tare, Duji yake ba zai iya ba bayan likita da kanta ta faɗa cewar ɗinki ne kaɗai aka yi mata, bayan shi alhamdulillah haihuwarta ta zo da sauƙi sosai, sai fatan farkawar ta nan da awanni 4 za a iya sakin su insha Allah. Farin ciki ya cika halin zuwansu ya ƙara ɗaukaka farin cikin, hakan ya sa aka shiga share-share da ƙara gyara gidan, duba ba wani datti yake da shi ba. Har zuwa ɓangaren su an baɗe da turaren wuta, kan shi sai ƙamshi sai tashi yake. Kira kuwa sai shigo masa yake ta kowane ɓangare, ana neman ƙarin haske da yin barka. Wannan ya ɗauke shi dogon lokaci da sai jin dawowar su yayi da iyayen kwaramniya, wato su Malika, sai ihu suke. Yau kan ba faɗa sai murmushi da yake dokawa yana bin kowa da ido, inda falon ya cika makil da mutane har sai da mama ta ga abin ba mai raguwa ba ne ta sallami kowa cewar likita ya ce a bar ta ta huta, domin ko yaran da za su tafi ko yaran da su za ta tafi har sai ta farka sai a jona su a nono. Yanzu ana ta ba su ruwan zamzam domin nonon ba zai zo ba, ana ta gwadawa sai dai su yi ta ja su bari. A nan kowa ya watse aka bar ta daga ita sai Sharif da ya matsa mata da kallo har sai da ta ce, "Ni dai a bar kallo na haka." Idanuwansa ya lumshe yana haihuwa kusa da ita, a hankali ya rungume ta a jikinsa ta yadda ba zai ji mata ba. Muryarsa a sanyaye ya ce, "Alhamdulillah Riyabatullah, Allah ya miki albarka." Riyab ta amsa can ƙasan maƙoshinta. Sharif ya sake sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya ƙara muku daraja ya ba ku aljanna, dukkan macen da ta ɗauki ciki ta haife shi, lallai ita ta isa da ɗanta ba kowa ba." Rehab na ƙara ganin girma da darajar mahaifiyarta da Rehab na ƙara ganin girma da darajar mahaifiyata da iyalina da dukkan matan duniya. Murmushi ta sauke kaɗan don ba wani ƙarfi ne da ita sosai ba har yanzu, don ma ummansu ta murje ido tana haɗa ta da kunu yasa take ɗan jin ƙarfin jikinta.
A hankali ya ce, "Biyu Rihab, biyu ne fa." Rihab ta saki murmushi tana ɗago kanta ta dube shi a sanye ta furta, "Sharif, I love you." Sharif ya rungume ta sosai a jikinsa sanye yake furta, "I love you more." Rihab ta sauke ajiyar zuciya tana sake kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, "Wadawa muka samu?" Murmushi yayi yana ɗan shafa cikinta ya ce, "Ina so na saka musu Sharif da Rihabatullah, sai ana kiran su da sunan Amatullah da Abdullah. Allah ya raya Amatullah da Abdullah," ta faɗa tana sake mai da kanta don barci take sanyi da gaske. Shi ma ya rinka shafa bayanta don ta huta bayan ta amsa da amin. Alhamdulillah, a yau wannan littafi ya zo ƙarshe mai taken Wata Kokawar. Kamar yadda muka sani, dole ne labarin ya ba wani haushi, wani farkonsa bai yi masa ba, wani tsakiyarsa ne bai yi ba, wani ƙarshensa. Ina mai ba wa kowa haƙuri, in ji marubuciyar, domin ni mutum ce mai aikata laifi. Ba lallai ne ka same ni yadda kake so ba. Ina mai ba ku haƙuri da fatan gyara alƙalami na zuwa gaba. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ni da mutane masu daraja, masu mutunci, masu haƙuri. Fata na a zaman mu Allah ya ci gaba da wanzar da zumunci da farin ciki, sannan ya sa mu kasance a aljanna, amin ya Allah. Duka-duka a nan ni ma zan dasa aya ni mai karanto wannan littafi. Da izinin Allah sai kun ji mu a sababbin labarin da zan kawo muku. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, mu sha sauraro lafiya. Mun gode.